Da muke yi, mukan karanta littafin Al'arba'una Hadisan na Imam Khomeini Qudisa Sirru, wanda mun karanta alhadisu asami wa 20, hadisi na 28, hadisin da ya magana akan liƙa Allah, wanda kuma muka shiga bahasi akan shi wannan mawdu'i, liƙa Allah, gamuwa ga Allah, wanda mun sani cewa ba zai yiwu a gamu da Allah ba sai bayan mutuwa. Labudda ya zama cewa an gitta wa ita wannan marhala na mutuwa kafin nan je zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma Allah subhanahu wata'ala dama ya halicce mu ne domin ya zama cewa mun komo zuwa gare shi. Wato an kawo wannan duniya, mun yi zaman da za mu yi daidai abin da aka yi mana na ajali, sannan kuma ya zama an koma zuwa ga Allah ta'ala. Wanda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. To shi komawa zuwa ga Allah wanda yake tabbas abu ne wanda take tabbatacciya, ko ka shirya ko baka shirya ba, idan lokacin komawa ga Allah ya yi, labudda ya zama cewa ka koma, don ba a jinkirtawa. Shi yasa ne Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk wani abu na alkhairi da za ku aikata, to Allah ya sani. Sai Allah ya kwaɗaitar da mu cewa tazawwadu, ku nemi guzuri, fa inna zada taqwa. Amma mafi alkhairin taqwa, mafi alkhairin guzuri shine taqwan Allah. Allah ya ce wa taquni ya ulul albab, ya kuma abota hankali, ku yi taqwa gare ni. Wanda wannan yana nuna mana cewa mai hankali shine wanda yake amfani da ita wannan rayuwar duniya da zamansa a wannan duniya domin neman guzurin lahira. Wawa kuma shine wanda yake amfani da rayuwarsa a wannan duniya domin jin daɗin duniyarsa, domin jin daɗin duniyarsa. Shi bai san da maganan lahira. To mu yi maganan abin da ya shafi a tazawwud lil akhirah, neman guzuri domin ranar lahira, inda mun kawo ruwayoyi daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da kuma ruwayoyi da suka zo daga a'immatu Ahlul Bait dangane da abin da ya shafi neman guzuri, wanda ake so ya zama rayuwanka ga baki ɗaya, rayuwanki ga baki ɗaya wannan duniya ya zama nema ne na guzuri, neman guzuri ne mutum yake nema. Har ma a cikin munajati da Amirul Muminin yake yi a cikin dare, yakan ce: ahin ahin min qillati zadi wa tulul tariq wa bu'd safar wa azimul mawrid. Wato yana mai ainihin girmama al'amarin komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana kuma karanta cewa ga shi ga ƙarancin guziri, ga dogon tafiya a gaba, ga kuma nisan hanya ɗin, sannan kuma ga girman maurin inda mutum zai je ya tsaya gaba ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ma mun yi magana akan wannan janibi na neman guzuri. Sannan mun yi magana akan abin da ya shafi al-istidad lil maut, shirya mutuwa. Domin ita duniya ga baki ɗaya, rayuwar duniya rayuwa ce ta shirya mutuwa. Saboda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai Sai ta ɗanɗana mutuwa, sai ta mutu. Haka rayuwanka a wannan duniya, rayuwanki a wannan duniya, rayuwan kowannen mu a wannan duniya, rayuwa ce ta shirya mutuwa. Gafalalle ne yake manta da wannan babban al'amarin da ke gabansa, wanda yake ko ba daɗe ko ba jima mutuwar nan za ta zo ta samu mutum. To mai hankali shine yake tafi da rayuwansa wajen shirya ma ita mutuwa ɗin. Kamar da kullum muke bayani, bai kamata ɗan adam ya ji tsoron mutuwa. Kana jin tsoron abin da za ka iya kauce masa ne, sai ka kauce masa. Amma abin da ya zama ba ka iya kauce masa ba, ba yadda ka iya, wannan abin zai zo maka. To shirya masa ya kamata ka yi, ka fuskance shi gadan-gadan. An nakan ba da misali, ka samu kanka a ɗaki sai zaki ya zo bakin ƙofa. Kaga nan me ya kamata ka yi? Za ka kwanta ne? Ka ce to shi kenan, tun daga ga zaki nan bari kawai ka kwanta ya zo kawai ya murƙushe ka? A'a, ai za ka tashi ne kawai ka fuskanci ko kai ko shi. Sai ga in ka ma dage, sai ga duk da girmansa da ƙarfin shi, sai ka ga ka yi nasara a kan shi. Don fa kam da yawa za ka ga dabbobi a daji ma zaki zai farmake su, amma in suka cije suka tsaya, wani lokaci sai ga su ne ma suka farmaki daji na ci zaki ɗin. To ita mutuwa ya kamata ya zamo ka shirya mata ne, ka fuskance ta ne, ba wai ka ji tsoronta ka kama hannu ka nannaɗe ba. Wannan akan samu wannan musamman mutum rashin lafiya ya kama shi, sai duk ya sai zuciyar ya ta karaya, ya ƙi yin komai, yana ganin kawai ai mutuwa ne shi kenan kawai. A'a, ko da mutuwa ne ka ganta ido da ido, to shiri za ka yi ka fuskance ta. To menene shirya wa mutuwa? Ya za a yi a gane cewa kai kana shirya wa mutuwa? Wanda shi ma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, lokacin da aka tambaye shi ya ne shirya wa mutuwa, ya mutum zai shirya wa mutuwarsa, to shine abu na farko ya ce ada'ul fara'i, ka zamo kana kiyaye farilla, kana tsaye da farilla. Duk abin da yake wajibi da Allah ta'ala ya wajabta maka na farilla, to ka kiyaye shi, ka tsaye da shi. Abu na farko kenan wanda yake nuna cewa kai kana shirya wa mutuwanka ko ke kina shirya wa mutuwa. Abu na biyu, wasu nabil mahari, nisantar haram. Duk abin da yake kasan wannan haram ne, Allah ya haramta, ka nisance shi. Abu na uku shine washtigalu alal makari, shagaltuwa da kyawawan ɗabi'u. Duk abin da ka san wannan abin yabo ne, abin da Allah zai so ne, zai yabe ka a kan shi, to ya zamo shi kake aikata. Duk abin da ka san cewa an kai Allah zai yi fushi da kai ko Allah baya son wannan, sai ka nisance shi. Wannan na uku kenan. Abu na huɗu shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yake cewa summa la yubali aw waqa 'ala al-maut aw waqa al-maut alayhi. To idan mutum ya samu wannan abubuwa guda uku, to zai zamo na hudun ba zai damu ba, shi ya fuskanci mutuwa ko mutuwa ne ta fuskanci shi. Ina fata an gane. Kamar yadda yanzu ƴan uwanmu a Gaza kaga suna fuskantar mene? Su suke fuskantar mutuwa, ba mutuwa ne take, su ne suke taron ita mutuwa da rayuwarsu da komai nasu. To idan mutum yana da wannan, ya tsaye da wannan abubuwa guda uku, ya kiyaye farilla, ya nisanci haram, ya siffanta da kyawun ɗabi'u, to za a waye gari zuciyarsa ba za ta damu ba. Ya fuskanci mutuwa gadan-gadan ne, gaba da gaba, ko mutuwa ne ko ajali ne. Wanda shi ne alama da ke nuna bawa ya shirya mutuwa. Amma mutum ya zama yana wasa da farilla, bai nisanci haram ba, sannan bai siffantu da kyawun ɗabi'u ba, wanda yana nuna irin gafalansa da kuma rashin tunaninsa cewa na mutuwa shi ba zai mutu ba, yana ganin kan ba zai mutu.
Amma mai hankali ko mai wayo shi ne wanda ya san cewa lallai mutuwa za ta iya zuwa mashi a kowane lokaci. Da haka rayuwarsa ga baki ɗaya yana shirya wa ita mutuwar ne ta hanyar neman guzurin komawansa zuwa ga Allah. Inda za mu tashi a karatunmu na yau shine tamannil maut, burin mutuwa. A cikin suratul Baqara Allah subhanahu wataala yana cewa qul in kanat lakum darul akhirah inda Allahi khalisatan min duni nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wa lan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Nan wato ana shagube ne ko ana magana ne kai tsaye da Yahudawa, wanda a irin nasu itiƙadin su sun ce lahira nasu ne, duk wani ba bai Yahude ba to ba shi da rabo a lahira. Kamar da suke ganin cewa duk wani ba bai Yahude ba bawan shi ne, an halicce shi ne domin ya musu bauta. Su kaɗai su ne zaɓaɓɓu a wurin Allah, su ne wato zaɓaɓɓun Allah. To haka ma suke ikirarin cewa lahira tasu. To shi ne Allah subhanahu wataala yake cewa qul, ka ce musu ya Rasulullah, in kanat lakum darul akhirati inda Allah khalisatan min duni nas. Idan ka ce musu idan gidan lahira ainihin naku ne tsantsa babu sauran mutane, fatamannaw al-maut, ku yi burin mutuwa mana, ku yi burin mutuwa, tunda lahira ta ku ce, kuma tabbas kun san lahirar nan ta fi wannan duniya. To idan da gaske lahira naku ne kamar yadda kuke riyawa, to ba ku yi burin mutuwa ba. In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya, ku fita zuwa ga jihadi, ku yi jihadi da ainihin dukiyanku da rayuwanku da komai naku, in dai da gaske kuna da awan cewa lahira naku ne. Shine Allah yake cewa walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa neman mutuwar nan ba har abada. In dai zaɓin su ne, to kowannen su lauya amaru alfa sanati, burinsu shine da ya rayu shekara 1000 ma. In dai bai Yahudi ne baya son mutuwa, shi bai Yahudi a tsarinsa baya son mutuwa, wanda yake nuna rashin imaninsa da lahira da yake riya cewa gidan lahira na shi, shi da zai so a ce ya shekara 1000. Haka ainihin ɗabi'a na bai Yahudi yake. To shine Allah yake cewa walan yatamannahu abada, ba za su taɓa neman mutuwa ba har abada. Saboda ne bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata na munanan ayyuka, na ainihin fajirci da zalunci da ainihin ayyuka na ɓarna. Wallahu alimun bizzalimin, lalle Allah ta'ala shi masani ne ga dukkan mutane azzalimai. To wannan kada ka ɗauka ana yi da Bani Isra'ila ne da Yahuda ne ko a'a, kai ma an kana da awon kai abu kaza ne. Domin har yanzu ko a cikin musulmi akwai wanda zai dinga da awon cewa ai mu ne ƴan kaza, mu ne ƴan kaza, irin ɗabi'a na Yahudawa, su ne ƴan kaza, duk kowa ɓatacce ne sai su. Yana da awon cewa su ne ƴan kaza da sauransu. To idan da gaske mutum shi zaɓaɓɓen Allah ne, to ya nemi mutuwa mana a tafarkin Allah. Ba ga jihadi ba ana yi, ya tsaye da afdalul jihad mana, shi ne kalmatul haq inda sultanul ja'ir. Ya sadaukar da dukiyansa, ya sadaukar da rayuwarsa a tafarkin Allah inda da gaske. To amma irin waɗannan mutane masu da'awa kawai a leɓen baki, sakamakon abin da suka aikata, bima qaddama aydihim, sakamakon abin da hannayen suka aikata, to ba za su taɓa yarda su mutu ba. In kaga mutuwa ta zo musu, to ta zo musu ne ba zata, amma ba a zaɓin kansu ba. Irin wayannan ba in ana neman a ba da rai, a sadaukar da dukiya, a sadaukar da rayuwa, to su ba su iya sadaukar da dukiyansu ba, ballantana su iya sadaukar da rayuwarsu.
Domin burin mutuwa sai wanda yake da yaƙini da al'amari na lahira shine yake burin mutuwa. To ko wanda ma yake da yaƙini da al'amarin lahira, to ba kawai za ka yi ta burin mutuwa ba ne, a'a, za ka yi burin ka ƙara kyawawan ayyuka ne. Kamar yadda ya zo a cikin ruwan hadisi daga ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد
sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa la yatamanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku yi burin mutuwa, ce a mutu, a mutu, a mutu, a mutu, a'a, kada ɗayan ku yi burin mutuwa. A wani ruwa manzo Allah yana cewa la yatamanna ahadukum al-maut li dhurrin nazala bihi, kada ɗayan ku yi burin mutuwa saboda wani cuta da ya sauka mishi. Ka shiga cikin kunci yanzu wani saboda wannan yanayin kunci da azzaliman wannan ƙasa da na duniya suka sa mu a ciki, mutane ana cikin wani irin yanayi na kunci wanda a tarihin ƙasar nan ba a taɓa shiga irin wannan yanayi ba. Wani zai zamo ya shiga kuncin da gida ba zaman lafiya, waje ba zaman lafiya, yana cikin damuwa, sai kaga yana burin dama ya mutu, ya ce wannan ai wanda mutuwa ma da irin wannan rayuwa. To manzo Allah ya ce kada ku yi burin mutuwa saboda wani cuta ko wani tsanani da ya zo muku, ko wani bala'i ko wani ta musiba da ta sauka gare ku, kada ku ce dama mutuwa ya zo, dama mutuwa ne ta zo. Manzo Allah ya ce fa in kana wala budda fa'ila, har ya zama ba makwa sai kai burin wannan mutuwa din, kai burin mutuwa, bale qultu, ka ce Allahumma ahini ma kanat al hayatu khayran li, ya Ubangiji ka rayar da ni matuƙar rayuwar nan ita ce alkhairi gare ni, wa tawaffani idza kanat wafatun khayran li, karɓi raina idan mutuwa ne ya zama alkhairi gare ni. Wato ana son ka ba wa Allah sai zai yi wa ka tsufa, shekarun tsufa ya kai da ka zama liability, ya'ya da mata da dangi duk ana damuwa da wahalanka, komai sai an maka, ka yi bayan gida ne, ka yi bawali ne, ka yi da sauransu, kaga kana ka sa wanda suke tare ke cikin kunci. To ko da a wannan yanayi kada ka ce da ma kai mutuwa kai, a'a, sai ka ba Allah zaɓi. Ya Ubangiji, idan rayuwata ita ce mafi alkhairi, kaga sai a wannan siga manzo Allah sai ya gabatar da rayuwa, saboda rayuwar mumini ya fi alkhairi. Ko da sekon ɗaya ka ƙara a rayuwanka, to fa lada ne ake rubuta maka, ko da sekon ɗaya. Mun sha wannan ba da wannan misali, a ce mutum ya samu kansa a wani yanayi wanda yana ganin mutuwa gadan gadan, amma ya ɗan wani motsi zai ɗan samu 'yan seconds a raye. To wannan motsin da za ka yi da fuskantar Allah zuciya ɗaya, to sai ya zama ƙarin daraja ne gare ka, za a ƙara maka lada da sauransu. Har ma mukan ba da misali a ce mutum na sama sai jirgi ya kama da wuta misali, kaga ba zama za ka yi kawai ka ce abin nan ba, a'a, ka san cewa lalle a saman nan jirgin nan ba yanda za a yi, tunda kaga ai ba tsari ko ba tsari, balanta sana ka ce za ka bi ta tsari ka sauko. To inda yiwuwan ka yi sofa, an san sofa ko? Sai kawai ka yi sofa, kai ta gangarowa a sofan nan, kana gangarowa sai ka rinka yin, sai ka rinka zikiri da salatin annabi, kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wataƙila shikenan ajalin ya zo, shikenan kaga ka ƙara wa'insu ayyuka. In kuma da sauran kwanaki sai ka ga ainihin Allah ya kuɓutar da kai, kuma ka samu wannan daraja. Ba zama za ka yi shikenan kawai mutuwar da ta zo ta same ka ba, a'a, ka yi wani ƙoƙari, kai wani muhawara wanda za ka tsawaita. Shi yasa wannan addu'a masu wuya, manzo Allah ya ce mu gabatar da rayuwa kafin ita mutuwa. Ka ce Allahumma ahini idza kanat al hayatu khayran li, Ya Ubangiji, ka rayar da ni, in rayuwata shine mafi alkhairi ka rayar da ni, kuma ka ban haƙuri da juriya. Idan ko mutuwa na ita ce mafi alkhairi, to ka karɓi raina. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ake son ya zamo mumini ya samu kansa a yanayin da ba makawa sai ya yi burin ita mutuwa ɗin, to sai ke wannan addu'a ɗin. Nan ma ka gabatar da rayuwa ne, neman rayuwa kafin ita mutuwa ɗin. To da haka Allah ta'ala sai ya zaɓa maka. Duk kuma wanda aka zaɓa, wanda Allah ya zaɓa maka, to shine mafi alkhairi. A wani raya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la yatamannayanna ahadukum al-maut bi durrin nazala bihi, kamar wancan ruwaya, kada ɗayan ku yi burin mutuwa saboda wani cuta da ya sauka gare shi. A wani ruwa manzo Allah yana cewa lamma da kala alal Abbas wa huwa yashtaki, lokacin da manzo Allah ya shiga wajen baffansa Abbas ba shi lafiya, fa yatamanna al-maut, yana ainihin wato yana mai burin ma da ya mutu. Sai manzo Allah ya ce, ya Abbas, ya Abbas, abi Rasulullah, ya babban manzan Allah, la tatamanna al-maut, kada kai burin mutuwa. In kunta musinan tazdadu bi ihsana ila ihsanika, in ka kasance mai kyautatawa ne, muhsini, mai kyautata a rayuwarka, to rayuwar da za ka yi rayu, to za ka ƙara kyautatawa ne akan kyautatawanka. Khairul laka, wannan ya fi alkhairi. Wa in kunta musi'an, idan kuma ka kasance mai munanawa ne, fa in tu'jar, idan fa in tu'khar, nan fa in tu'khar, idan aka jinkirta rayuwanka, tasta'atib min isa'atika, to za ka roƙi gafara ka komo daga munananka, ka roƙi Allah ta'ala gafara ka tuba, khairul laka, to wannan shi mafi alkhairi gare ka. La tatamanna al-maut, kada kai burin mutuwa. Nan kaga manzo Allah yake faɗa wa babbansa, ɗan uwan mahaifinsa, lokacin da ba shi lafiya, ga shekaru ya zo masa, ga ainihin nauyi, sai ma yana burin da ma a ce ya ma mutu. Sai manzo Allah ya ce masa, a kada ka yi burin mutuwa ya babba, domin idan ka kasance mai kyautatawa a rayuwanka, to za ka ƙara kyautatawa ne akan kyautatawanka, wannan ya fi alkhairi. In kuma mutum ya kasance mai munanawa ne, sai aka ɗan tsawaita rayuwanka, to kaga dama ita rashin lafiya ko wani musiba da zai sa mutum kaman gargaɗi ne cewa fa komo kan hanya madaidaiciya. Idan da ka gafara, to kamar ana tunatar da kai ne cewa fa farka, komai fa zai iya faruwa, mai zuwan nan za ta iya zuwa ma kowane lokaci. Da haka yi gaggawa ka yi ina ba ka tuba zuwa ga Allah ta'ala. Da haka manzo Allah ya ce, to kaga idan mutum yana munanawa ne, to tasta'ati, shikenan sai ya nemi tuba, ya nemi gafarar Allah ta'ala, ya yi istiƙala daga mummunan abin da yake aikatawa. To kaga khairul lahu, ya zo masa alkhairi. Amma kada ka yi burin mutuwa. A wani ruwa manzo Allah yana cewa, ya Sa'ad, a indi tamannal maut? Manzo Allah yana magana da Sa'ad, ya ce a wurina ne kuma za ka yi burin mutuwa? Wato ina nan za ka yi burin ka mutu? La in kunta khuliqta lin-nar wa khuliqta laka man naru shay'un yusta'jalu ilayha. Yake cewa ainihin idan an halice ka dan wuta ne, wa khuliqta laka man naru shay'un yusta'jalu ilayha, kuma an halice ka dan ita ne, to me yasa kake gaggawa zuwa wuta? Wa in khuliqta lil janna, idan kuma an halice ka dan aljanna ne, wa khuliqta laka, kuma an halice aljannan gare ka ne, naka, wato dan kai ne, da an ya dora umraka, to ka samu tsawon rayuwa, wa yuhsinu amaluka, ka samu kyakkyawan aiki, aikin ka ya kyautata, khairu laka, wannan shi mafi alkhairi. Amma ba magana ka yi burin mutuwa. Idan wuta za ka shiga, me gaggawa ka kai abin da za ka yi ka koma wuta? Akwai alkhairi a cikinsa? Kaga babu alkhairi.
To idan kuma daman aljanna ne fa, idan aka tsawaita rayuwanka ka ƙara aiki, kaga alkhairi ne ga mutum. Wato wannan dai babi yana nuna mana mumini baya burin mutuwa kawai, ya ce kawai a mutu kawai. In har ya kai ga matsayin da labudda zai yi burin mutuwa, to sai ya wancan addu'a ne: Allahumma ahini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khayran li. A wani rawa Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yana cewa la tamanna wal mauta fa innahu yaqa'u al-amal wa la yuraddu ar-rajulu fa yasta'ti. Manzo Allah yake cewa kada fa ku yi burin mutuwa, domin mutuwa tana yanke aiki. Idan mutuwa ta zo, to babu kuma sauran wani aiki. Wala yuraddu ar-rajul, kuma ba za a dawo da mutum ba, fa yasta'ti, ballantana ya tuba. Ba za a dawo da mutum ba, ballantana ya tuba. Da haka kada ku yi burin mutuwa, ku yi burin rayuwa ne. Na fata an gane. Wannan yana nuna mana kaga in ka koma ko da jihadi da aka shar'anta mana, ba an shar'anta jihadi mujarrad ko a mutu ba. An shar'anta jihadi saboda tabbatar da gaskiya da adalci da kuma hana ainihin shishigi akan bayan Allah. Ba wai kawai don mujarradin ya zama cewa kai a mutu ba. La tamanna wal maut, kada ku yi burin mutuwa, fa inna hawla al mutalli shadid, domin fa firgici na ranar komawa ga Allah yana fa da tsanani. Wa inna min sa'ada, yana daga cikin rabautan mutum, an ya dula umrul abd, shine a tsawaita rayuwar mutum. Yana daga cikin rabauta ka zamo mai arziki, a tsawaita rayuwarka. Wa yarzuqu Allahu al-inaba, kuma Allah ya azurta ka da komawa gare shi, ka zamo mai inaba, mai tuba zuwa gare shi. Wannan babban arziki ne, ka samu tsawon rayuwa, sannan kuma ya zama a tsawon rayuwar nan kana kyautata aiki. To wannan yana da cikin wato sa'ada na mutum. Wa anhu la yatamannayanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku ya burin mutuwa, fa innahu la yadri ma qaddama li nafsi, domin shi bai san me ya gabatar wa kansa. Kada ka yi burin mutuwa, ba ka san me ka gabatar ba a cikin ayyukanka, wanne ya rinjaye wani, aikin alkhairi ne ya rinjaya ko na sharri, ba ka sani ba. To kada ka yi burin mutuwa, ka yi burin da Allah ya tsawaita rayuwanka, ka kyautata mene, ka kyautata aiki. La yatamanna ahadukum maut illa an yasika bi amalihi. Wa wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku yi burin mutuwa sai in kana da sika da aikinka, ka san cewa tabbas yanzu in ka mutu aljanna za ka je. In kana da wannan garanti din, to sai ka yi burin mutuwa. Amma baka da wannan garanti din, to ka yi burin rayuwa, rayuwar da kuma za ka yi ina ba ga Allah, Allah zai azurta ka da komawa zuwa gare shi. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam yana faɗa wa Harisul Hamdani, yana cewa aksiru zikral mauti wa ma ba'da al maut, ku yawaita fa tuna mutuwa da abin da yake gabanin mutuwa. Amma wala tatamanna al mauta illa bi sharɗin wasi, kada ku yi burin mutuwa sai da sharaɗi tabbatacce ingantacce. Na fatan gani, duk da an ce ka yawaita ambatan mutuwa da abin da yake ga bayan mutuwa, to ba kuma ana nufin cewa sai ka kai ta burin mutuwa ba ne, a'a, ka yi burin rayuwa domin Allah ya tsawaita rayuwar ka kyautata ayyuka. In ko har za ka yi burin mutuwa, to zamo kana da sika cewa an ka mutu fa kawai direct ne, admission ne direct zuwa ina? University, zuwa aljanna. In kana da wannan sika ɗin, to shikenan sai ka yi burin mutuwa. In ko baka da sika, to ka yi burin rayuwa, rayuwar kuma ta zamo maka alkhairi. Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi ya faɗa ma wani mutum ya tamanna al-maut, wanda yake burin ya mutu, ya ce tamanna al-hayat, kai dai burin rayuwa, ya tudiya, domin ka zamo kayi da'a wa Allah, la li ta'asi, amma kada ya zamo rayuwar da zaka saba Allah. Kai burin rayuwa don ka zama mai da'a wa Allah, ba mai saba wa Allah. Fa an ta isha fa tudiya khairul laka min an tamuta wala ta'asi wala tudiya.
Imam Jafar Sadi yake cewa ka rayu kana da'a wa Allah, Allah ya tsawaita rayuwanka cikin da'a gare shi, to khairul laka shine mafi alkhairi gare ka da ka mutu baka yi sako ba, baka yi da'a ba. To rayuwar da za ka yi, ka yi da'a wa Allah ya fi alkhairi, ya fi alkhairi. Haka duka wannan ruwan suna nuna mana kada kai mujarradin ka ce kai da ma a ce ka mutu, sai in kana da sika, kana da garanti daga Allah ta'ala. A cikin Kashful Gumma, Imam Musa al-Kazim salawatullahi alaihi yana cewa hal bainaka wa bainal lahi qarabatu yuhabika laha, shin akwai wata dangantaka ne tsakaninka da Allah da zai soka da wannan dangantaka din? Qala la, yana faɗa mu wannan sai ya ce a'a. Ya ce fa hal laka hasanatu qadamtaha tazidu ala sayyi'atika, shin akwai wani kyawawan ayyuka ne da ka gabatar wanda ya ƙaru ya fifici munanan ayyukanka? Ƙala, sai mutum ya ce a shi bai sani ba. Ƙala fa anta idan tamanna halaka al-abad, to kai kana neman halaka ne na abada. Wato kaga nan idan baka san cewa kyawawan ayyukanka yarin da ya munanan ayyukanka, baka buƙatar kai burin mutuwa, burin rayuwa ake so, burin rayuwa ake so. Sai in kana da sikan cewa hasana ɗinka ta rinjayi sai a ɗinka, kana da sikan cewa tabbas baka da wani matsala a gaba ga Allah, za ka wuce ne direct, to shi kenan sai ka yi burin mutuwa. A cikin Kitabu Zuhud, ruwaya daga ainihin Hussein bin Sa'id an Salman al-Farisi yake cewa laula sujudu lillah wa majalisu qaumin yatalaffazuna tibal kalami kama yatalaqqaqu tibul tamr tamannainu. Nan Salman al-Farisi, mun san matsayin Salman al-Farisi ko wanda manzo Allah ya ce Salman minna ahlul bait, Salman yana da cikin mu Ahlul Bait. Da yake faɗa mu nake cewa wallahi da ba dan sujada da nake wa Allah da kuma zama da mutanen kirki wanda duk maganansu magana ne da daddada, suna fitar da kyawawan maganganu, su ne wani su ne a'immatu Ahlul Bait. Ya ce da ba dan zama da a'immatu Ahlul Bait ba, to da zai yi burin mutuwa. Amma sallah da yake da zama da bayan Allah wanda sukan zaɓi maganarsu kamar da mai cin dabino yake zaɓi mai kyau, to da zai zamo baya buƙatar rayuwa, da zai burin dama ya mutu. Da haka shi mumini a kodayaushe yana burin rayuwa ne domin ya rayu cikin ɗa'awa Allah ta'ala, ya kuma koma cikin ɗa'awa Allah ta'ala, ya samu kuma yarda na Allah Maɗaukakin sarki. Ba kawai saboda wani tsanani ko bala'i ko wani musiba ko wani abu da ya samu kansa ya same shi ya ce ma da ma ya mutu, balantana don ka rasa abin duniya da makamantansu. A shi mumini kullum yana barwa Allah zaɓi ne. Idan da za a ba shi zaɓi, to zai ce zai so ya rayu ta da'a wa Allah ta'ala. Ba ga wasu bayan Allah ba suna cewa inda a lahira ana sallah da karatun Qur'ani, to da za su nema. To kaga inda a ce za a tsawaita rayuwarsu a duniya su yawaita sallah da karatun Qur'ani, za su zaɓa ko ba za su zaɓa ba? Ba su zaɓa. To abin da ya kamata ke ne ya zama ka zaɓi rayuwa domin ka zamo mai ɗa'a wa Allah ta'ala, mai yawan sallah, mai yawan karatun Qur'ani, mai yawan kyawun ayyuka da ɗabi'u na ƙwarai, wanda zai zamo ya ƙaru maka. To da ko da minti ɗaya ne ka ƙara a rayuwanka da salatin annabi, salati ɗaya ya wadatar da kai. Domin annabawa a ranar lahira an ce za su yi burin ma da an sun dawo duniya an ƙara musu rayuwa. Kaga dai su masumai ne, ba suna Da zunubi ba ne ko abin da ya kamata ko suna saba Allah, amma saboda daɗin biyayya, daɗin ibada wa Allah da kyawun ayyuka da kuma hidimtawa bayan Allah, to za su a tsawaita rayuwarsu gaba ki ɗaya zama cikin bautan Allah ne da hidimtawa bayan Allah. To ina yake kuma ga kai miskini, ina yake da irin wanda bai san munanansa ne suka rinjayi kyawawansa ko kyawawansa ne suka rinjayi munanansa. Za ka kullum ka kasance cikin shiri ne, shirin kuma kiyaye abin da yake na farilla da nisantar haram da kuma sufantuwa da kyawun ɗabi'u wanda yake nuna shiryawanka ga mutuwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah a karatu na gaba za mu yi magana akan sakaratul maut, magagin wato ita mutuwa. Kamar da ne bayani, har yanzu bahasi ne da muke yi, bahasi ruwa'i akan abin da ya shafi rayuwa bayan mutuwa. Muna magana akan mutuwa mujmal, za mu zo mu yi magana akan marahil da muka ambata wajen a 10 wanda mutum zai fuskanta bayan ransa ya rabu da gangan jikinsa. Insha Allah zai zamo wato bahasi ne wanda yake zai ɗan tsawaita haka, da ba dan ɗan tafiya da muka yi ba, da wataƙila yanzu mun ɗan yi samun gama shi bahasin ruwa'i, sai mu shiga ainihin kuma manazil akhira insha Allah. Allahumma inna nas'aluka tawbatan qabla al-maut wa rahatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut insha Allah wal fawza bil jannati insha Allah.